Sarauniyar Channel TV, barkamu da rana, ga labaran rana kamar haka. Gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki akan almajirai. Gwamnati ta fara kwashe almajirai a birnin Kano. Rahotanni sun bayyana cewa tuni dai gwamnati ta fara kwashe almajirai daga cikin birnin Kano zuwa mahaifarsu. Gwamnatin Kano ta ɗauki wannan mataki ne a ci gaba da yunƙurin daƙile yaɗuwar cutar corona wadda ta ɓulla a jihar Kano makonni kaɗan da suka gabata. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito, furucin wannan mataki ya fito ne daga bakin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje ya ba da sanarwar hakan ne ranar Lahadi yayin ganawa da kwamitin da ke tattara tallafin da kuma gudanar da aka samu ta rage raɗaɗin annobar corona. Ya ce gwamnatin ta kafa kwamitin kula da wannan ƙudurin bisa jagorancin kwamishinan kan hukumomin jihar Murtala Sule Garo. Kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Murtala Sule Garo, a cewarsa, mun rufe duk wani makarantu saboda daƙile cutar wannan annoba, sai dai mun fahimci cewa makarantun almajirai na mayar da mana hannun agogo baya. Muna da masaniyar adadin almajirai, muna da kuma rijista duk makarantun almajirai da ke faɗin jihar Kano. Yanzu fiye da almajirai 2,000 sun koma jihohinsu. Ganduje ya ce za a mayar da almajiran zuwa mahaifarsu, musamman waɗanda suka fito daga jihohin da ke maƙwabtaka da Kano. Ya ce akwai tarin almajirai a Kano wadda suka fito daga jihohin Katsina, Bauchi, Jigawa, Kaduna da kuma ƙasar Niger. Tare da haɗin gwiwar sarakunan gargajiya, Ganduje ya ce an zaƙulo magidanta masu tsananin buƙatar taimako fiye da 50,000 wadda gwamnati ta tallafa musu da kayan agaji. Ya ce za a rarraba kowanne ɗaya daga cikin mabuƙatan buhun shinkafa, garin masara, taliya da man gyaɗa da kuma naira 2,000. Tun bayan ɓullar cutar corona karo na farko a jihar Kano 11 ga watan Afrilu, ya zuwa yanzu akwai mutane 36 da cutar ta harba, kamar yadda alƙaluman hukumar lafiya ta tabbatar. Ci gaba ga yaɗuwar cutar ta sanya gwamnatin Kano ta daren Alhamis ta makon da ya gabata ta ɗauki matakin shimfiɗa dokar hana fita daga har tsawon mako guda. Mun gode da sauraron mu, a ci gaba da bibiyan mu, sannan a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shafin sabon